العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan 5, miladiya 2020. A gabanin mu fara tafsiri, yana da kyau mu ɗan ƙara faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi waɗannan kwanaki da muka shiga ko waɗannan darare da muka shiga masu albarka. Abu ne sananne cewa goman ƙarshe a cikin watan Ramadan lokaci ne mai albarka, kwanaki ne masu albarka. Ya inganta a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan goman ƙarshe suka shiga na watan Ramadan, yana ɗaure ɗamararsa, shadda mi'zarahu, wa ahya lailahu, ya raya daransa, wa aiqaza ahlahu, ya tayar da iyalansa. Ma'ana, manzon Allah yakan ƙara ibada a cikin wannan kwanaki na ƙarshe na watan Ramadan. Kwanaki ne da ake yin itikafi. Itikafi shine lazimtar zama a masallaci tsawon waɗannan kwanaki 10 tare da yin bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki da karanta Alƙur'ani da neman yarda Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ina kyauta zaton a irin yanayin da muke ciki bana ba lalle ba ne ya zama an samu damar yin itikafi a ko'ina, duk da na san wasu garuruwan za su iya yi, kamar yadda na ji wani ɗan uwa yana tambayar wani malami cewa akwai garuruwan da a gefensu ake yin sallar Juma'a, hukuma bata hana ba, zai iya tafiya can ya je yi itikafi. Aka ba shi amsa da cewa ba laifi, zai iya tafiya yi itikafi. Kuma dama hikimar yin itikafi a masallacin Juma'a, kada mutum ya buƙaci fita sallar Juma'a. Dan mai itikafi ba a son ya fita sai abin da yake na larura ne, kamar bayan gida ko wani abin da ya zama dole sai ya fita. Amma in ba haka ba, al'asul ya zauna a masallaci. Akwai malaman da suke bayanin halaccin yin itikafi a masallacin da yake na khamsu salawat, suna cewa shi ma masallaci ne, ya shiga cikin faɗin Allah, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Shi ma masallaci ne, za a iya yin itikafi a ciki. To amma wala Allah, saboda yadda ba a san haɗuwar mutane da cinkoson mutane, kila hakan ba zai zama an samu dama ba. Almuhim, wanda suke da iko ba matsala, za su yi itikafi, tunda abu ne da shari'a ta zo da shi, kuma abu ne mai matuƙar lada. Sai kuma abin da ya shafi sallar dare, waɗanda waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan, albarkarsu da falalarsu tana cikin dararrakinsu. Malamai sun tattauna dangane da daren da ya fi kowanne dare albarka da falala. Suka cimma cewa daren Lailatul Qadr ya fi kowanne dare albarka da falala. Idan ana maganar ranaku, ma'ana ba dare ba, yini, daga bullowa alfijir zuwa faduwar rana, suka ce rana Arafa, wannan yinin na rana Arafa ya fi kowane yini daraja da falala, amma a dararraki daren Lailatul Qadr. Mun ga yadda Allah ya sifata shi da dare mai albarka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi cikin dare mai albarka. Da haka dare ne da yake, kamar yadda Allah ya faɗa, salamun hiya hatta matla'il fajr. Dare ne da yake akwai aminci, dare ne da mala'iku suke sauka, dare ne da yin ibada a ciki, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, yafi watanni 1000, shekara 80 da wani abu. So yana da kyau mu dage a cikin waɗannan kwanaki, mu raya shi daidai yadda za mu iya. Wanda ba zai iya yin sallah da daddare ba, kila ko bacci ko yanayin sana'a shi, to daga zarar rana ta faɗi an shiga dare. Da haka in aka yi sallar isha, in ka tashi kai na filfilin da za ka yi, ƙarfe 9 ne, ƙarfe 10 ne, duk ma'ana cikin dare ne kai. Kuma in wannan daren daren Lailatul Qadr ne, ka dace Allah madaukakin sarki ya karɓa abin da gabatar, ka samu wannan falala din. Ba sharadi ba ne sai ƙarfe 1 dare ko 2 dare ko 3 dare. Duk da cewa ƙarshen dare dai shine lokacin da yafi albarka, shine lokacin da Allah yake sakkowa yake neman masu gafara ya gafarta musu, masu addu'a ya amsa musu. To amma ga wanda ba zai iya ba, maimakon ya rasa gaba ɗaya, ba laifi dan ya gama sallar isha.
Ya ɗora nafilar da zai daidai gwargwado. Kamar yadda muka sani, nafilar dare abin da aka fi so mutum ya wutiri, ya yi wutiri, ma'ana mutum ya raka'a uku, ma'ana ya bi sallama ya ɗaya, ko kuma ya uku a haɗe, kada ya zauna sai a raka'a ƙarshe sannan ya sallama, ko kuma mutum ya raka'a biyar, ko ya raka'a bakwai, ko ya raka'a tara, ko ya raka'a 11. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Nana Aisha take faɗa, baya karawa da kan raka'a 11 a cikin Ramadan ko a wani Ramadan. Idan mutum ya hada da nafilar da ake yi bayan sallar isha, to zai iya zama raka'a 13. Sai dai wasu malamai na ganin halaccin mutum ya fiye da haka. Akwai malaman da suke ganin sallar dare akwai halaccin mutum ya gwargwadon yadda zai iya. Da haka akwai masu cewa mutum zai iya raka 21, bal ma zai iya raka 30 da wani abu, kamar yadda haramai suke yi, ba don wannan yanayi da suka samu kansu a ciki ba. Sukan yi raka'a 10 a farkon dare wadda muke kira asham, sannan in dare ya tsada ƙarfe 1 kuma sukan yi raka'a 10, afuwan, sukan yi raka'a 20 a farkon dare wanda muke kira tarawihi asham, sannan in dare ya tafi ƙarfe 1 sukan yi raka'a 13, wajen raka'a 33 ake yi. Duk da cewa su ma bana saboda yanayin tsari da yanayin da aka samu kai a cikin sun rage raka'o'in. To almuhim zai iya mutum zai iya yin a raka'o'i abin da ya fi mutum ya tsaya kan 11 din, mutum ya tsaya kan 11, amma da wani zai wuce 11 ya 13 ko ya 15 ko ya 17 ko ya 21, to abin da ya fi a matsalar na da sauƙi, ba matsala ba ce ta da jijiyar wuya da cewa abin da ya bai da lada. Duk da cewa akwai malaman da suke ganin wucewa bid'a ne, to amma dai jamhurin malamai na ganin halaccin mutum yayi nafilar dare gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Amma dai abin da yafi da ittifakin malamai da haduwan malamai, raka'a 11 tafi, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. To mu ƙoƙari a wannan daren mu riski abin da ya wuce mana na waɗannan kwanaki, musamman a wannan shekara mun samu kanmu cikin wani yanayi na azumin da cewa yawanci masallatai ba a sallar tarawihi a yawancin garuruwa. To wannan yasa da yawa daga cikin mu mun yi sakaci, ba mu iya yin yadda ya kamata mu ba. To amma sai mu ƙoƙari mu riska a cikin wannan dararraki, mu dinga raya su daidai gwargwado don mu cimma alherin da yake cikin su. Sannan kada mu manta da yin addu'a ga kanmu da ƙasanmu da al'ummarmu gaba ɗaya da yanayin da muke ciki. Duk wannan abubuwan da muke riƙa sababi ne na rashin fita zaman gida, da rashin gaisawa da juna, da rashin cakuduwa, da wanke hannu, duk sababi ne. Amma hakikanin mai ba da lafiya shine Allah, shine yake ma'ana ba da lafiya, shi yake yayi musiba. So kada manta da komawa zuwa gare shi, kamar yadda a karatunmu a yau za mu ga misali na irin idan mutum ya shiga tsanani, to komawa zuwa ga Allah shine kadai mafita. Ubangiji Allah ya ba mu dace. A cikin tafsirin mu na jiya a cikin suratul shu'ara mun tsaya kan aya ta 45, inda aka zo filin da za a kara, za mu iya cewa za a kara, za a buga tsakanin Annabi Musa alaihi salam da kuma waɗannan masu sihiri da Fir'auna ya tattaro. Kuma har an zo gabar da Annabi Musa ya ba su dama su jefa abubuwan da suke hannun su fara gwada abin da suka zo da shi. Allah ya faɗa mana fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Suka jefa igiyoyinsu da sandunansu, suka kuma rantsuwa da izzar fir'auna cewa su za su yi galaba. Bayan duk sun gama, Annabi Musa ya ji ɗar a cikin ran shi, amma Allah madaukakin sarki ce kada ya ji tsoro. Sai Annabi Musa fa alqa Musa asa, Annabi Musa ya zo jefa sandar shi, fa idza hiya talqafu ma yafikun. Sai ga sandar tana haɗi, tana bi, tana kama duk abubuwan da suka tufka na ƙarya. Shine al-ifk, al-ifku abin da ba haƙiƙa ba, ƙarya ne. To Allah ce fa iza hiya talqafu ma yafikun, sai ga wannan sanda tana cinye waɗannan abubuwan da suka yi na ƙarya wanda ba gaskiya ba ne, dama takhyili ne, suranta mutane suka yi, suka nuna mutane cewa kamar macizai ne, amma alal haƙiƙa ba su ba ne. To daga nan sai Allah madaukakin sarki ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru bayan su waɗannan masu sihiri sun ga abin da ya faru da duk abin da suka yi na sihiri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة ساجدين.
قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون.
Na'am. Allah ce fa'ulqiyas saharatu sajidin, sai aka jefar da waɗannan masu sihiri sajidina, suna masu yin sujjada ga Allah. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Rabbi Musa wa Harun, Ubangiji mahaliccin Annabi Musa da Harun. Ma'ana bayan Annabi Musa alaihi salam ya jefa wannan sandar tashi, ta bi duk ta haɗe waɗannan abubuwa da suka jefa, kuma suka ganta kalau babu abin da ya faru. Kasancewar su masu sihiri ne, sun san menene sihiri, meye abin da mai sihiri zai iya yi, meye kuma abin da ya fi ƙarfin ɗan adam. Nan take sai suka fahimci wannan abin da ya faru na annan Musa mu'jiza ce, aya ce, ba sihiri ba ne irin nasu. Inda sihiri ne irin nasu ba haka abin zai kasance ba. Dan haka a take fa ulqiya saharatu sajidin, sai aka jefar da su suna masu sujjada. Ku duba yadda ibarar ta zo a cikin Alqur'ani, fa ulqiya saharatu, aka jefar da su. Ma'ana yana nuna maka cewa sun yi sujjada ne bila shi'ur, ba tare da sun faɗaka ba, kullum suka waye gari suka gan sun yi sujjada saboda girman abin da suka gani. Shine mutum ya a kai shi zuwa ga fadawa cikin wani yanayi ba tare da yana ji a jikin shi ba. To su ma haka aka jefar da su sajidina, suna masu yin sujjada. Suka ce qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Ma'ana wancan Ubangiji da Annabi Musa ya ta bayanin shi a baya, ya gaya musu cewa da tun daga inda ya zo ce inna rasulu rabbil alamin, mu manzo ne na ubangijin talikai, gashi gashi shine wanda ya halicci sammai da kasai, shine wanda ya yi kaza. To mun yi imani da wannan Ubangiji cewa shine abin bauta, shine ya cancanta a bautawa, kuma bautar waninsa bauta ce ɓatacciya. Sai suka daɗa fito da abin da ake nufi da rabbil alamin, tunda Fir'auna yana rai cewa yana gaya mutane cewa shine Allah, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san wani abin bauta kuma bayana ba. To kada a ɗauka da shi suke ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Harun. Ma'ana ubangijin da ya halicci Annabi Musa da Harun, da shi muka yi imani. Cikin suratu Taha Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ma'ana labari irin wannan na abin da ya faru da duk abin da ya kai, tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa'iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Da haka a cikin suratul Araf ma Allah ya ba mu labari. To a nan sai suka yi imani, wanda wannan lamari ne mai girma kuma hujja ce yankakkiya suka gani. Don haka a take suka yi imani, suka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, suka koma suka yi imani, suka karyata Fir'auna da abin da yake kai. To ganin haka sai Fir'auna ya ce mai ƙala amantu.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Na'am, Fir'auna yana ganin haka sai ce ƙala, ya ce amantum lahu, kun yi imani da shi, qabla an azana lakum, tun gabanin ummaku izini. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihir, haƙiƙa shi shine babban ku wanda ya koya muku sihiri. Fala sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. La uqatti anna aydiyakum, Wallahi tabbas haƙiƙa sai na yanke hannayenku, wa arjulakum, da ƙafafuwanku, min khilafin, ta saɓani, hannun hagu kafar dama, kafar dama hannun hagu, wala usallibannakum ajma'in, kuma tabbas sai na tsire ku gaba ɗaya. Qalu, suka ce la ghair, ba matsala, ba wata cutarwa, ya la ghair, ba wata cutarwa, mu inna ila rabbina munqalibun, haƙiƙa mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Inna natma'u an yaghfira lana, mu muna fata Ubangijinmu ya gafarta mana, an yaghfira lana rabbuna khatayana, Ubangijinmu ya gafarta mana zunubanmu, an kunna awwalal mu'minin, saboda mun kasance farkon waɗanda suka yi imani. Bayan Fir'auna ya ga abin da waɗannan masu sihiri suka yi, gaba ɗaya sun yi sujjada, sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sun gazgata Annabi Musa, to abin da ya kamata ya sai ya biyo hanya kuma ta tsoratarwa, ya ci gaba da nuna isa da cewa shi ne wanda yake babba, shi ya kamata a nemi izinin shi. Qala amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu za ku yi imani da shi gabanin in muku izini? Ya manta da cewa baya mallakar zukatansu, baya mallakar abin da ya shafi zukata, yana dai mallakar gangan jiki ne, ita kuma zuciya ta riga ta yi imani, ta riga ta karɓi gaskiya. To sai yake cewa ya za ku yi imani tun gabanin in muku izini? Sai maza sai wata dabara don ya nuna haɗin baki tsakanin Annabi Musa da waɗannan masu sihiri. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihir, hakika shine babban ku wanda ya koya muku sihiri. Kun ga a nan abubuwa biyu yake so ya cimma. Na farko, ya nuna mutane cewa ai da Annabi Musa da waɗannan bakin su ɗaya, da haka wannan abin da suka yi na imani duk shiryawa suka yi. Abu na biyu kuma, ya nuna cewa shi ma Annabi Musa sihiri yake, shi yasa ce allamakum sihira, shine wanda ya koya muku sihiri. Wala sawfa ta'lamun, kuma da sannu za ku sani. Sai kuma ya zo da abu na uku, shine jan kunne dan kada wani ma ya ce zai imani. Da haka tunda kuka haka, to da sannu za ku sani, za ku ga abin da zan muku. La uqatti anna aydiyakum, tabbas haqiqa sai na yanke hannayenku, wa arjulakum, da ƙafafuwanku, min khilafin, ta sabanin juna. Shine kamar yadda yawanci duka malaman tafsiri suke ambatawa, a yanke kafar hagu a bar a yanke hannun dama, a yanke hannun dama a yanke kafar hagu, ma'ana za a saba. Wala usallibannakum, tun tabbas sai na tsire ku ajma'in gaba ɗaya. Wannan shine abin da Fir'auna ya ga waɗannan masu sihiri. Qalu, suka ce la zair, ba wata cutarwa a tare da mu, kamar in kai mana haka ai ba wata matsala, domin azaba ce ta ɗan lokaci kaɗan, za mu je mu cimma ni'ima dawwamammiya. So da abin da ya zama wani lokaci ne kankani zai zo ya wuce, to ba daidai yake da wanda zai dawwama ba. Shi sa a cikin Alkur'ani Allah yake ta mana nuna mana cewa wal akhiratu khairun wa abqa, lahira tafi alkhairi, tafi wanzuwa. Allah yake cewa wa inna lana lal akhirata wal ula, mu ne muke da farkon da ƙarshen. To ita kuma lahira, daral akhira, gidan lahira, lahiyal hayawan, shine rayuwa. Saboda duk abin da zaka samu a duniya abu ne mai iyaka. In jin daɗi ne zai yanke, in mulki ne zai ƙare, in kuɗi ne zaka tafi ka bar su ko su tafi su barka. To wannan da haka duk abin da kuma zai zama yankakke ne, to bai zama cikakken ni'ima ba. Shi sa ni'ima aljanna ta zama ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba, khalidina fiha, masu dawwama a ciki. Wannan dawwamar da yan aljanna za su samu cikin wannan ni'ima ya bi musu komai daɗi. Shi yasa kamar yadda ya zo a hadisi, idan aka zo aka yanka mutuwa tsakanin wuta da aljanna, yan wuta na gani bayan an kira su an nuna musu meye wannan, suka ce mutuwa ce, an zo da ita a sifar rago. A kira yan aljanna, meye wannan, suka ce mutuwa ce, an zo da ita a sifar rago. Sai aka yanka ta, sai aka ce ya ku yan aljanna khuludun fala maut, dawama ba mutuwa. Ya ku yan wuta khuludun fala maut, kuma dawama ba mutuwa. To daga nan sai tashin hankali ya zama fiye da yadda ake. Da haka yan aljanna yana cikin ni'ima, aljanna ni'ima ce da ba ta yankewa. Babban ni'ima aljanna kuma shine ganin Allah madaukakin sarki da samun yarda Allah madaukakin sarki. Daga ranar ba magana wani fushi ko wani abin da zai faru. Shi yasa ana suka ce la dair, ba wani damuwa, ba cutarwa a cikin wannan abin da zaka yi. Ku duba yadda imani ya ƙarfi cikin zukatansu, har sun kai matsayin da suka fahimci cewa ni'imar da ke gurin Allah ta fi wannan ni'imar ta duniya. Ka duba a wata aya suka ce faqdi ma anta qad, Ka yi duk abin da za ka yi, ka yanke abin da za ka yanke. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wannan rayuwar duniya ai karewa za ta yi. Inna amanna bi rabbina, mun yi imani da Ubangijinmu, li yaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana zunubanmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da abin da ka tilasta mana na sihiri. Da haka mun yi imani da Allah, muna roƙon yi mana gafara. Wallahu khairun wa abqa, Allah ya fi alkhairi, Allah ne alkhairi, wa abqa kuma ya fi wanzuwa. Ma'ana abin da ke gurin Allah da ladan da Allah zai bayar shine alkhairi kuma shine wanzaji. Da haka a nan suka ce ladair inna ila rabbina, suka sake maimaita shigan waccan magana. Hakika mu zuwa ga Ubangijinmu munqalibuna, masu juyawa ne, ai masu komawa ne. An hakaito daga Ikrima, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa waɗannan masu sihiri da safe sun zo a masu sihiri, amma ba su kai yammaci ba face suna shahidai barara. Saboda Fir'auna ya yi alkawarin zai yanke musu hannaye da dama, hannaye da kafafuwa, kuma zai tsire su a jikin kututturen dabino, wala usallibannakum ajma'in, a wani gurin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli. To a nan malamai suka yi saɓani, ya aiwatar da wannan abu ko bai aiwatar ba. Akwai maganganu biyu na malamai, wasu suka ce ya aiwatar da wannan abu, wasu suka ce Allah bai bashi iko ya aiwatar ba. Amma duka in ka bi kissa a Qur'ani babu inda aka yi maganar ya aiwatar da wannan ko bai aiwatar ba. Wannan wallahu ta'ala a'lam. Da haka koda ya aiwatar, a bayanin Ikrima ishara ta cewa sun waye gari suna masu sihiri, amma da yamma sun kai suna shahidai masu bin Allah madaukakin sarki. Kamar Ikrima yana ishara zuwa cewa ya aiwatar, ma'ana yayi wannan abin da ya faɗa, wanda haka wasu malamai a suke faɗa. Wasu malamai kuma suka ce babu inda nasu ya nuna cewa ya aiwatar da wannan abu. Sai suka ƙara cewa inna natma'u, mu muna fata, an yaghfira lana rabbuna khatayana, Ubangijinmu ya gafarta mana zunubanmu. Khatayana a nan suna nufin zunubanmu. Muna fata Allah ya gafarta mana zunubanmu, an kunna awwalal mu'minin, dan mun kasance farkon waɗanda suka yi imani. Ma'ana da wannan imani da muka yi da farko, muna fata ya zama sababi da Allah zai mana gafara. Wannan ya nuna gaggawa zuwa aikin alkhairi abu ne mai kyau, kamar yadda gaggawa zuwa ga sharri abu ne mummuna. To ana son mutum ya zama mai gaggawa zuwa ga alkhairi, dan wannan zai iya sa mutum ya samu lada mai ɗimbin yawa. Don haka suka ce muna fata Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu, an kunna awwalal mu'minin, dan mun kasance farkon waɗanda suka yi imani. Don haka muke fata Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana abin da muka aikata. Sai Allah ya ce mi.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنهم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن هاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاضرون.
Na'am, Allah ce wa auhaina ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Musa, a nisri bi ibadi, ka tafi da bayina, innakum muttaba'un, haƙiƙa ku za a biyo ku a baya. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, sai Fir'auna ya aika cikin garuruwa hashirin, ana masu tattara mutane suna tattarawa. Yana cewa inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun, haƙiƙa waɗannan wasu jama'a ne ‘yan kaɗan, wa innahum lana lagha'izun, kuma haƙiƙa su masu bakanta mana rai ne, wa inna haƙiƙa mu la jami'un hazirun, kuma mu masu tsoron abubuwan da za su zo mana da shi ne, masu taka tsantsan ne. Ma'ana bayan Annabi Musa wancan abu ya faru, waɗannan masu sihiri sun yi imani, annan Musa ya ci gaba da yin wa'azi, ya ci gaba da wannan zama a cikin wannan gari, yana wa'azi, yana karantarwa, yana kiran mutane zuwa ga yin imani. Shine abin da a nan sai Qur'ani ya ɗaure mana wannan ma'ana, ya tattare mana wannan, ya yi magana abin da yake na gaba. Bayan ya zauna yana karantar da su, ya game da abubuwa da dama, sannan ayoyi da dama sun faru, kamar yadda Suratul Araf da Suratul Taha suka nuna mana cewa a wannan lokacin da yake wa'azin, wani san Allah zai aiko wannan aya, Su nemi idan aka yaye za su yi imani, a ɗauke, su sake dawowa, a sake aiko da wannan aya, sai an ɗauke musu wannan azaba da wannan abin da ya dame za su yi imani, a ɗauke, su sake dawowa. Idan ka duba Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Araf ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Allah ya ce mun aika musu da ruwa, mamakon ruwa, aka zo aka aiko musu fari suka cika ko ina, suka ce yan Annabi Musa ya addu'a Allah yayi za su yi imani, aka yaye, suka da suka karyata, aka aiko kwarkwata, aka aiko kwadi, aka aiko jini. Wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina. Allah ya ce mun kama mabiya fir'auna da shi kansa da fari, wa naqsin minas samarat, da tawaya cikin 'ya'yan itace. Da haka ayoyi daban-daban dai, amma fir'auna da mutanensa wannan bai musu amfani ba, suka ci gaba da ma'ana kafirci da sabawa Allah. Kenan ba abin da zai musu amfani sai azaba. Suka watsar da da'awar Annabi Musa, suka karyata shi. To daga nan ne sai Allah ya wa Annabi Musa wannan wahayi, wa auhayna ila Musa. Allah ya ce muka yi wahayi ga Annabi Musa tun daga abu ya zama haka, an asri bi ibadi, ka tafi da bayina. Anan bayina an raba su, Allah ya raba su zuwa gare shi, yana nufin bayina da suka yi imani. Ka tafi da su, ka fita da su cikin dare ko dab da wayewar gari, innakum muttaba'un. Allah ya ce amma fa za a biyo ku, tabbas haƙiƙa ko za a biyo ku, amma duk da haka ka fita da su. To Annabi Musa ya fita da waɗannan mutane. Kafin gari ya waye ya tattara duk waɗanda suka yi imani cikin Bani Isra'ila da yau suka kama hanya suka inda aka umarce su. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna gari yana wayewa aka lura duk waɗannan mutane ba sa nan, nan da nan sai fir'auna ya aika fil madain, garuruwa, hashirin, a tattara masa mutane, ya aika masu tattara mutane, ana kowa ya fito, hakika za a je a bi waɗancan mutane. Inna haula'i, hakika waɗannan, ishara ce zuwa gare na su, waɗannan la shirzimatun qalilun, wasu 'yan jama'a ne. Shirzima shine 'yan kaɗan, 'yan jama'a, qaliluna 'yan kaɗan, ba su kai sun kawo ba. Dan haka ka ku ji tsoro, za mu gama da su, za mu yi rinjaye da su. Wa innahum lana laghaizun, kuma hakika su masu bakanta mana rai ne. Yana daɗa zuga mutane cewa ga dalilin da za mu bi su. Wa inna la jami'un hazirun, kuma mu gaba ɗayan mu a kowane lokaci dama muna tsoron irin abin da zai same mu ta ɓangaren su, muna jin tsoron abin da za su kama na musiba. Dan haka yake zuga mutane dan su fito su bi Annabi Musa da wannan jama'a dan su je su riske su su kama su. Ya sifata su da karanci saboda ya nuna mutane cewa ba su kai sun kawo ba, mutum nawa ne. Wannan kuma yana nan yana faruwa har yanzu. Zaka ji wasu an ce ai su nawa ne a gari, mutum nawa ne, ai ba su kai sun kawo ba. To wannan uslubi ne na duk wanda baya son gaskiya sai ya rena ma'abota gaskiya din, ya tozarta su, ya nuna cewa ba wasu jama'a ba ne na a zo a gani. Da haka kuma kullum abin da suke bata musu rai suke yi. To wannan duk Fir'auna ya faɗi wannan ne dan ya tunzura mutane akan a yadda da abin da yake nufi na bin waɗannan mutane. Saboda lokaci yayi za mu tsaya a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu ɗora abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.